Bayan wasu 'yan lokuta da ƙasar Amurka ta tattara nata da nata ta bar jamhuriyar Nijar. Yanzu haka gwamnatin jamhuriyar Nijar ta hidda wata sanarwa domin cewa ta amince da tayin da ƙasar Amurka ta yi mata na dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, na dawowa da hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amurka. Wanda don wasu 'yan watanni da sun ka wuce ƙasar Amurka da ƙasar Faransa suka bar jamhuriyar Nijar, wanda 'yan ƙasa sun sha tofa albarkacin bakin su. Wanda ko yanzu dai wannan dawo hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu ta sa duka al'ummar jamhuriyar Nijar a cikin ruɗani na cewa kenan dawowar da ƙasar Amurka ta yi da hulɗa da jamhuriyar Nijar ta dawo ne saboda ta cimma wata manufa tata, ko kuma dai ta dawo ne don saboda ta yi hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar da ita da kuma ƙasar Amurka domin su ci amfanin wannan hulɗa tsakanin su. Wasu kuma suna ba da tambayar cewa kamar yadda ƙasar Amurka ta dawo da hulɗa tsakaninta da jamhuriyar Nijar, ita ma ƙasar Faransa za ta zauna ta aje girman kai ta dawo kuma ta dama da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Wasu kuma suna cewa ƙasar Amurka ta dawo hulɗa da jamhuriyar Nijar ne domin ta cimma manufarta. Wani ra'ayi kuke da shi? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan comment section. Akwai wani da ya bayyana ra'ayin shi ya ce wannan hulɗa da ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka an dawo da ita ne bisa sharuɗa wanda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sharuɗanta ma wannan hukumomi na ƙasar Amurka. To menene ra'ayinku? Dawo hulɗar da an ka yi, ya kuke kallonta a kan wannan hulɗa da ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka tun kuma wa baya inda an samu takun saƙa tsakanin ƙasashen guda biyu? Ko da shike ƙasar Amurka da ƙasar jamhuriyar Nijar ba a sami wani takun saƙa irin wancan da an kai tsakanin ƙasar Faransa da jamhuriyar Nijar ba, tunda kowa ya ga dai sojojin ƙasar Amurka da suka kwashe kayansu sun tafi salin alin ba tare da wani ɓacin rai ba. Ƙasar Faransa ce dai 'yan Nijar suke ma korar kare a ƙasar Nijar, wanda kowa ya gani inda 'yan Nijar da dama sun sha ɓace-ɓace da wasu abubuwan da ba su dace ba akan korar wannan ƙasa ta Faransa. To wasu kuma na cewa ita ma ƙasar Faransa za ta dawo ta aje girman kai domin ta tattaura ta dama da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta dawo da hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, ko kuma ya kuke kallon wannan lamari? Da dama dai suna cewa ƙasar Amurka ta dawo da hulɗa ne domin cimma manufarta. Wani ɗan Nijar ya bayyana ra'ayin shi da aka yi sani da suna Abakalid, ya ce lalle tabbat wannan hulɗa da ƙasashen guda biyu suka dawo da ita, sun dawo da ita ne a bisa sharuɗa wanda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta gindaya ma ƙasar Amurka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ƴan uwa, ba ni da tabbas akan wannan labari, amma in ya tabbata haka nan ɗin ne, abu ne mai muhimmanci kuma akwai fa'ida a ciki a iya tunanin da ni na yi a hangen nesa na. Kamar ƙasar Amurka tana neman ta sake wata hulɗa da ƙasarmu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin wa'innan sojoji namu na CNSP, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani. Abin da za ku gane a nan ciki shine kamar suna neman wata hanya na su samu kyakkyawan hulɗa da ƙasar Nijar. Kenan wannan ya nuna tsohuwar hulɗa na sata, na manahuci, na zalunci, na ta'addanci babu ita. Tunda suka ce yanda labarin ya zo, suna neman su sake wata hulɗa, suna neman amincewar ƙasarmu. To idan ƙasarmu ta Nijar ta amince da wannan abu, abu ne mai muhimmanci, saboda mi hulɗa wancan na zalunci na shekara da shekaru da suka yi babu ita yanzu. Saboda Allah ya kawo mana shugabanni masu daraja, masu kishin ƙasarmu ta Nijar. Kuma abin da nake so al'umma su gane a nan shine, musamman matasanmu, wai ba wai ƙasarmu ta Nijar ba ta son hulɗa da kowace ƙasa ta duniya ta Turawa da wasu sauransu ba. A'a, abin da ake nufi a nan shine wayannan hukumomi na masu daraja, zalunci na shekaru da shekaru da sata da yarjejeniya na talauta talakawanmu da ta'addanci da taimaka ma 'yan ta'adda, to wannan hulɗa ce ba sa so.
To tunda wancan hulɗa an rusa ta, to duk wata hulɗa wadda za ta kawo ci gaba ga ƙasarmu, to mu da kanmu talaka muna marhabin da wannan hulɗa da kowace ƙasa ta duniya. Misali, yau ƙiyayya da muka yi da ƙasar Faransa da Amurka, babban abin da yake a gabanmu mu talaka Nijar, abin da muka ƙi shine sojojinsu da suke jibge a nan cikin ƙasa. Kuma an tambaye su menene musabbabin zawarsu, suka ce sun zo su yaƙi ta'addanci ne. To mu kuma ba mu gani a ƙasa ba. Kare aka ce ana biki a gidanku, ya ce ban ga ƙashi na yawo ba. Kenan ba mu gani a ƙasa ba. An ci gaba da ta'addanci, sai muka ce mu talaka ba mu yarda da wannan ba. Kenan idan suka samu wata hulɗa na yarjejeniya na martaba mu, na ganin darajar mu da kimar mu, to wannan abu ne mai kyau, ganin yadda babu wata ƙasa a duniya wadda ta zama wani abu ba tare da hulɗa ba. On vous dit la vérité, y a pas un pays, babu wata ƙasa qui se développe sans la coopération, y a pas ça. Isa Musa Abakali, allez-y vérifier. Saboda haka, ce que nous ne voulons pas, abunda ba mu so mu, zalunci da sata, tunda yanzu déjà sojojin mu Cani sun riga sun tamna tsakuwa, wato dan aya ta ƙara zaki. Kenan Turawa sun shiga taitayinsu, wancan yarjejeniya duka an rushe shi, an kurce shi. Mu ne muke da abunmu, mu za mu ce ga yanda za a yi. Saboda haka wannan ba abun kyama ba ne, ku kwantar da hankalinku. A iya hangen nesa na, yana da matuƙar muhimmanci idan ma abun ya tabbata. Isa Musa Abubakar.